Bismillahir Rahmanir Rahim. Aure da haihuwa, babi na 9. Raihan. Tun bayan kai shi ƙasar Indiya ya fara samun sauƙi, wanda hakan sosai ya kwantar da hankalin iyayensa. Ganin ana samun ci gaba a lafiyarsa. Watanni 6 suka kwashe a ƙasar neman lafiyarsa, wanda zuwa lokacin ya warke gaba ɗaya, ba abin da ke damunsa. Sai rashin Safna, wacce tun yana jinyar ya koya wa zuciyar shi haƙuri da rashin nata. Sun dawo Najeriya lafiya, tuni ya koma bakin aikinsa. Sai dai komai nashi ya sauya, yanzu ya koma shiru-shiru, bai son yawan magana. Haka Allah ya haɗa jininsa da sakatariyarsa Jamila, saboda yadda take nuna damuwarta akan duk lamarin shi. Tun yana baya-baya da ita, ya dawo ya saki jikin shi da ita. Jamila sosai take ƙaunar Rehan, tana kulawa da lamarinsa fiye da kanta. Hakan ne yasa shi ma ya fara santa, kasancewar ya san Safana ta kubce masa har abada. Dan ba namijin da zai samu Safana yayi gigin sakinta, shi ma a zuciya ta faɗa masa. An yi auren Rehan da Jamila kuma suna zaune lafiya cikin so da ƙaunar juna. Sai dai daga ranar da aka ɗaura auren, Allah ya jarabci Rehan da son ganin Jamila ta samu ciki. Dan ba abin da yake so irin ya ga 'ya'ya sun cika masa gida. Ita ma bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen kai ta asibitoci a duba lafiyarta da tashi. Da yan akwai matsala a magance tun da wuri. Duk inda suka je amsa ɗaya ce, dukansu ba sa da ƙwan haihuwa, sai dai su yi haƙuri, ba za su taɓa haihuwa ba. Tashin hankalin da Raihan yake ciki ya fi na lokacin auren Safna. Runguma Jamila ya suna ta kuka gwanin ban tausayi. Cikin kuka Raihan ke faɗin, "Ya Allah, na karɓi laifina, ka bani a baya. Na yi butulci, ya Allah ka yafe min, na san wannan hukunci ne daga gare ka. Allah na tuba." Ya sake rushewa da kuka. Kowa a family ɗinsu sai da ya tausaya musu jin sakamakon nasu. Ga Raihan ya koma kamar wani taɓaɓɓe akan yara. Na kowa so yake yi, yaran ƙannansa da kanshi yake bin su har gida ya yi wasa da su, ya kai musu tsaraba mai tarin yawa. Sosai yake son ganin Safana domin ya nemi yafiyarta daga ɗanta, don ya san haƙƙin suke bibiyarsa. Bayan shekara 4, Safana ce ke tattakawa a lambun gidansu yayin da Farhan ke tallafa da ita sakamakon tsohon cikin da take ɗauke da shi, haihuwa ko yau ko gobe. Cikin ya samu ne a sanda Farhan ya gama fidda tsammanin zai sake haihuwa, kusan Allah ya nuna ƙarfin ikonsa akan hakan. Ba Farhan ba, ita kanta Safna murna take da samun cikin. Kulawa ta gidan duniya dai wannan ciki yana ganin sa. Dan har likitoci masu kulawa da cikin mahaifin Farhan ya turo gidan, wanda koyaushe suna gidan kulawa da mai ciki. In Safana ta tuno lokacin cikin Jiniyo har kuka take, dan shi san bai samu gata ba. Amma wannan gatan har yayi yawa. Tun cikin na ƙarami ba abin da ba a siya ba na haihuwa, ɗakuna biyu shaƙi suke da kayan yara na sawa da na wasa. Kai abin sai wanda ya gani. Yau tun safe Safana ke naƙuda, hankalin kowa ya tashi na gidan, burinsu Allah ya sauke ta lafiya. Farhan yake kamar ya amshi ciwon saboda firgicin da yake ciki, ko magana baya iyawa. Bata haihu ba sai a zahar, bayan an gama shawarar yi mata CS. Allah ya sa ta haihu da kanta, inda ta samu 'yan uku, biyu maza sai mace ɗaya. Wayo Allah, zo ku ga farin ciki gun Farhan da iyayensa. Ji suke Safana ta yi musu komai. Rungume ta Farhan yayi a jikin shi, hawaye na bin idan shi. Cikin kuka yake faɗin, "Tunda na aure ki Safna, komai nawa ya sauya. Ba abin da zan sa hannuna a kai bai zame min alkhairi ba. Kin kawo min sauyi da dama a rayuwata. Safna, ina miki son da ni kaina ban san adadinsa ba. A duk lokacin da na rasa ki Safna, wallahi ni ma rayuwata ta zo ƙarshe." Da sauri ta kankame shi a jikinta tana wasa da gashin kanshi, ta ce a hankali, "Ka daina faɗin haka mijina, ni ce ka zame wa alkhairi. Makarantu nawa ka gina, asibitoci nawa ka gina, gidan marayu nawa ka gina, duka a ƙasata da ƙauye na. Duk dan sabida ni, ka fi ni komai amma ka zaɓe ni in zama matarka. Ka so ni, ka so komai nawa. Ni me zan ce wa Allah in ban gode masa ba? Samun ka a matsayin uban ƴaƴana alfarma ce daga Rabbana. Ina tsananin ƙaunar ka mijina." Haɗa bakin su yayi guri guda, kasancewar su kaɗai ne a ɗakin. Ya dan samu natsuwa sannan ya sake ta. Bayan mai jego ta yi wanka ta kintsa, tuni aka yi wa yaran wanka, sannan aka miƙo su ga mahaifiyarsu domin su sha nono. Na biyun ta fara ba ya sha ya ƙoshi, sannan ta ɗauki karamar ita ma ta bata ta sha ta ƙoshi. Rufe nonon ta yi ta miƙe da sauri, Farhan shi ma ya miƙe riƙe da yaron na farkon yana kallon ta. Ya ce, "Shi wannan me yayi da ba za ki shayar da shi ba? Shi kika fara haifa amma kika ba sauran, shi baki ba shi ba." Marmashi ta ta shafa gefen fuskar ta ta cikin kirsa, "Ta ya zan shayar da ɗan da ba nawa ba? Kai ma ka san ba zai yiwu ba." Cikin rashin fahimta ya ce, "Anya Safina baki samu matsala ba kuwa? Ta ya zaki haifo su su uku ki ce ɗaya ba naki ba ne? To na waye in ba naki ba ne?" Mika hannu ta ta amshi yaron, sannan ta ce, "Zo mu je ka ga mahaifiyarsa." Tana kaiwa nan ta juya ta fice daga ɓangaren nata rungume da yaron. Farhan na binta a baya kamar bindi. Sosai mamakin ganin tamar da ƙofar falon Shahinaz ta shiga. Ko da suka shiga, sautin kukanta suka jiyo a can cikin ɗakin ta, tana kuka tana faɗin, "Ya Allah, ka azurta ni da samun miji na nuna wa ƙawa, amma kuma baka bani haihuwa ba tsawon shekaru 12 da na yi a aure. Ya Allah, abokiyar zamana ita ka bata haihuwa har kai mata ƙari, ban yi fashi ba. Ya Allah, ka sassauta min zafin kishi na, in je jikinta mu zauna lafiya, ko renon yaran ne ta dinga bani. Allah ka sanya min zuciyata." Ta sake rushewa da kuka. Tsaye suke a bakin ƙofar suna kallon ta, idanuwan Safina na zubar da kwalla sosai. Shahinas ta bata tausayi.
Ganin ta zaune kan abin sallah ta ɗaga hannu sama tana roƙon Allah. A hankali Safina ta taka ta isa gare ta, ta tsugunna a gabanta, sannan ta saka mata yaron akan hannunta. Da sauri Shahinaz ta buɗe idon ta sauke shi akan Safina. Cikin rashin fahimta ta dubi hannunta. Jinjiri sai famar tsotson hannunsa yake kamar Farhan yayi bakinsa, saboda tsabar kamar da suke yi. Runguma yaron ta yi da sauri a jikinta, sannan ta dubi Safina tana kuka ta ce, "Wallahi ba zan cutar miki da yaron ki ba, dan Allah ki bar ni ko renan su ne in taya ki. Wallahi ina matuƙar ƙaunar su." Ta sake rushewa da kuka. Safina ita ma kukan take, da kyar ta ce mata, "Ƴaƴanki ne ke ma, kin ma fi ni iko da su. Wannan ɗa na kawo miki ba na baki shi ne duniya da lahira. Ba na so ko bayan raina ya san cewa ni na haife shi. Shi yasa ko shayar da shi ban taɓa yi ba, na baki shi ki shayar da shi, kuma ki zaɓa masa sunan da kike ganin ya dace da shi." Tana kaiwa nan ta miƙe ta bace daga ɗakin. A zabure Shahinaz ta miƙe kuma da yaron, ta yi kudu, ta yi arewa, ta yi gabas da yamma, ta ma rasa inda za ta. Idan ta ne ya sauka kan Farhan da ke tsaye bakin ƙofa yana hawaye gami da murmushi akan fuskarsa. Saboda tun da yake bai taɓa ganin farin ciki a tare da Shahinaz irin na yau ba tun da ya aure ta. Allah ya sani har gobe yana son ta kuma bai san abin da zai dame ta, sai dai ita ce take kwantar da hankalinta. Shi yasa shi ma ya fita sabgarta. Da gudu ta karasa jikin shi ta rungume shi, shi ma rungume ta yi, cikin kuka take faɗin, "Kai taka hurul inin tun a duniya aka fara baka ita. Safina yar aljanna ce Farhan, wallahi ina son ta, nima ina son ta. Ya Allah, duk ranar da zuciyata ta ayyana min in cuce ta ko in cuci wani nata, Allah kai gaggawar ɗaukar rayuwata kafin in aikata hakan." Sosai take kuka tana kallon yaron da shi ma zuwa yanzu ita yake kallo, don kukan nata ya farkar da shi. "Na gode wa Safina da ta samin nur ɗina cikin farin ciki," cewar Farhan ya sumbace ta a goshi. Yaron ne ya fara kuka a gigice. Shahinaz ta zabura da gudu ta sake dawowa da gudu gun Farhan wanda duk tausayinta ya gama kama shi. Kama ta ya zaunar da ita gefen gado. Kin zama ta tana faɗin, "Ina zan zauna? Yaron na kuka, ka faɗa min me zan mishi yi shiru. Nono yake so, kin ga an baki zauna ba ta ya zaki ba shi sha?" cewar Farhan cikin tausayawa. A sanyaye ta zauna ta riko yaron tana bin Farhan da ido saboda tunaninta ta ya za ta bashi nono, ita ba da ruwan nonon gare ta ba. A hankali Farhan ya ƙulla botir ɗin gaban rigarta, sannan ya ciro nonon daga bara ɗinta. Sannan ya gyara mata riƙon yaron, ya dube ta yana murmushi ce, "To maman baby, a bashi ya sha." Dan rankwafawa ta nonon ya zo daidai saitin bakin yaron, aiko carab ya amsa ya fara tsotso. Da sauri ta rumtsa ido, hawa yana bin idon ta na farin ciki, tana faɗin, "Ya Allah, duk da ba ruwa a nono haka yi ta tsotsa." Safina ce ta dawo ɗakin ɗauke da magungunan da ke sa ruwan nono zuwa ko da baka taɓa haihuwa ba. Ta miƙa a Farhan tana murmushi ta ce, "Yau fa aiki ya samu masu yin shi, to ga maganin ruwan nono nan a ba mai jego." Gaba ɗaya suka tuntsire da dariya, ta juya ta fice daga ɗakin. Magungunan ya ba Shahinaz ta sha sannan ya bar ɗakin. Ba a yi awa 2 cikakke ba nonon ya fara kawo ruwa saboda kyau da nagartar maganin. Shahinaz ji take kamar tana aljanna sanda ta ba yaron nonon ta ga yana zuwa. Ɗakin Safina ya nufa ya samu ta fito daga toilet kenan. Rungume ta yi a jikin shi kamar wani zai ƙwace masa, ya ce, "Ba zan iya miki godiya ba, sai dai in miki addu'a Allah ya saka miki da mafificin alkhairi. Na gode sosai da wannan namijin ƙoƙari." Rungume shi ita ma ta yi tana murmushi. Huɗu ba yi wa yaran da sunan mahaifansa macen da namijin, sannan ya je yi wa na Shahinaz huɗubar shi ma da sunan mahaifan Safina, suna kiransa Musaddiq. Kayan yaron ya ɗan ɗiba. Aka kai part ɗin Shahinaz kafin gari ya waye ya siyo masa nasa shi ma a sa a ɓangaren Shahinaz ɗin. Gun Safina ya koma ya sa ta dole sai ta masa abin da zai ɗan sa masa idar rashin ta kusa da shi. Ga jego ga soyayya, abin sai gurin su Farhan. Ya jima a ɓangaren Safina kamin da yayi ya koma sashin Shahinaz. A can ya ga Badari gurin farin shigar uwa dan fafar ta da Farhan ya hau mata kan gado, sai tura shi take tana faɗin, "Gadon ya mana kaɗan gaskiya. Kar a je gun bacci ka danne min yaro, ni ka kema ka koma ɓangaren ka kawai, jego fa nake yi," ta faɗa hankalinta kwance. Dariya Farhan yayi sannan ya ce, "Ai min afuwa, ba zan danne shi maman baby, a bar ni in kwanta, duk na gaje." Ya langabe mata kai, da kyar ta amince ya hau gadon bayan ta kafa masa sharuɗa na kwana a gadon nata. Sosai Farhan abin ke bashi dariya, ko da dare ya buƙaci kwanciya da ita tsallatai ta dare ita jego take yi, ɗanta bai yi kwari ba. Duk yadda Farhan ya so fahimtar da ita kin fahimta ta, dole ya ƙyale ta ya kwanta. Har bacci ya ɗauke shi ta ɗaga masa duka a baya ya farka a birgice. A zaune take dan fanfan riƙe da jinjirin. Fidar yaron ta nuna masa akan madubi ta ce dan miƙo mata za ta bashi ruwa. Haka ba dan ya so bai miƙe je ya ɗauko mata ya kawo mata, ya koma ya ci gaba da baccinsa mai daɗi. Cikin bacci ya ji ta kuma daka masa dukan, a firgice ya farka, wannan karon wiper a ƙasa shi miƙowa akan madubin again. Kwanciya ya kuma yi ya ci gaba da baccin. Can cikin baccinsa ya kuma jin ta dana masa dukan, yana buɗe ido ya ce, "Me zan miƙo muku?" ya faɗi cikin takaici. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Dama zan nuna maka murmushin da yake ne yana bacci, wallahi har da ɗan sauti murmushin," ta faɗi cikin nishaɗi.
Gwajab ya koma ya kwanta, ya lumshe ido, bai ce mata komai ba. Haushi ta ji, don haka wani dukan ta sake kwaɗa masa, ta ce, "Kai ka ji haushi, kar ka kalla ɗin." Ranar Farhan sai da ya yi da na sani ta fi dubu na kwana a ɗakin na Shahinaz. Dan yan motsi yaron ya sai ta tashe shi ta nuna masa. Kan gari ya waye kuwa an sauya wa yaron kaya so uku, wai da ta suke shi yasa take sauyawa. Asabar fara Farhan ya fice a ɗakin idan sa cike da baccin da bai samu damar yi ba. Shahinaz ko baccin ma ba ta ji, ita dai ta da ta kwana a zaune. Farhan bai fito ba sai misalin ƙarfe 10 na safe, yayi wanka ya kimtsa, idanuwansa har yanzu akwai ragowar kumburi na sauran bacci. Ɗakin Shahinas in ya fara shiga, a tsaye take saɓa da ɗanta a kafaɗa tana ɗan masa waƙoƙi cikin harshen Larabci. Tana ganin shi ta ce, "Yau Habibi, je ka gun Safina ka ce ta baka soson wankan bebi, zan masa wanka." Daman ya san za a rana, ko gaisawa bata bari sun yi ba ta fara aiken shi. Haka ya juya zuwa fat ɗin Safina yana mita. Safina na ganin shi ta taso ta rungume shi, fuskar ta ɗauke da fara'a, duban tsanaki ta masa sannan ta ce, "Me kuma ya faru na ganka da ido luhu-luhu kamar banke?" Tsakiyar sannan ya ce, "Ni fa kin haɗa da daɗi wallahi, ita ba ta huta ba, ni ma bata bar ni na huta ba." Daga haka ya kwashe madarin da aka yi jiya, amma banda kin yarda ya kusance ta saboda wannan sirrin su ne ya sanar da Safina. Safina dan dariya har da kwarewa. Farhan ne ya katse ta da cewa, "Yanzu ma aiko ni tai ta ce ki bada sabulu." Dariyar ce ta sake kubcewa Safina, wannan karan har da tari take dan dariya. Haka ta ɗauko ta miƙa masa ta ce, "To Abu Musaddiq, a gaida Ummu Musaddiq. Zan kama ki ne," ya faɗi sanda ya fice daga ɗakin. Inda ya bar ta nan ya same ta, ya miƙa mata sabulun, yana fa kujera da niyyar zama, da sauri ta dakatar da shi da cewa, "Habibi, ina tawul ɗin beban fa? Sabulu kawai kika ce," ya bata amsa. "To kai yaro ne da zaka ce sai na lissafo komai? Ai ka san a kai wanka za a tsane jiki ko? Ni dan Allah ka yi sauri ka amso min." Wayyo, Farhan ya ga ta kansa. Juyawa ya koma gun Safinar. Yana buɗe ƙofar ya tsaya, bai ce komai ba. Dariya ta yi sannan ta ce, "Abu Musaddiq, mai Ummu Musaddiq ɗin ta ce a baka?" Tawul ya bata amsa a gajarce. Zuwa sai ta ɗauko ta bashi tana kimtsa dariyar dan ta ga a cike yake tab. Yana zuwa ya samu ta cire masa famfas ɗin tankan, ya zauna, ta miƙo masa ya kai dustbin. Bai ce komai ba ya amsa ya fice. Ba su yi aune ba sai jin ƙarar motar shi suka yi ya fice daga gidan, dan abin ya ishe shi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda.